Sojojin ƙasashen AES sun yi wata gagarumar nasara tare da haɗin gwiwar dakarun sa-kai masu suna VDP. Wannan nasara dai tana zuwa ne bayan wani samame da suka kai a wani ƙauye mai suna Kwarin Sauro. Wannan ƙauye dai ƙauye ne wanda 'yan ta'adda sun jima suna riƙe da wannan ƙauyen, ko mu ce suna mallake da wannan ƙauyen tsawon shekara 5, inda dakarun da sojojin suka yi nasarar ƙwato wannan yanki, inda suka yi nasarar kashe 'yan ta'adda da dama a cikin wannan yankin da ƙwato manya-manyan makamai kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Wannan nasara tana zuwa bayan wani haɗin gwiwa da aka yi tsakanin sojojin ƙasashen AES da wasu dakaru na sa-kai masu suna VDP. Wannan nasara nasara ce wadda za a iya ta shiga tarihi a ƙasashen Afirka. Duba da cewa wannan kwari ne wanda daman ana cewa 'yan ta'addan su suke mallake da wannan kwari tsawon shekaru da dama. Duk lokacin da aka ce kuma mutum yana cikin wuri kuma ya yi shekaru a wannan wuri, ka san ko ya shirya da irin zaman da zai yi a cikin wannan wurin, domin kowane hali ka shigo shi za a iya ce ya fi ka sanin wannan daji. Amma duk da haka waɗannan jajirtattun sojoji na ƙasashen AES sun yi gagarumar nasara, inda suka kashe ɗaruruwan 'yan ta'adda kamar yadda muke samun rahoto, kuma suka yi nasarar kama kayayyaki na yaƙi da dama dangane da wannan hari da suka kai. Yanzu haka dai za a iya cewa wannan nasara tana cikin manya-manyan nasarorin da sojojin ƙasashen AES suke ci gaba da samu, domin a kowane lokaci za ka ji ana cewa waɗannan sojoji na ƙasashen AES sun yi gagarumar nasara duba da irin jajircewa aikin da suke yi. Sojoji ne dai wanda haɗin gwiwa ne tsakanin ƙasashen AES wanda suka haɗa da Niger, Mali, Burkina Faso. Tuni dai sojojin ƙasashen AES suna samun yabo daga ko'ina, musamman al'ummar da suke wannan yanki inda aka yi nasarar ƙwatowa, inda suke cewa duba da sanin yadda yankin yake, yadda ya tara dubbannin 'yan ta'adda, lokaci guda kuma suka ga wannan dakaru sun shiga wannan yanki har sun yi nasarar kakkaɓe ɗaruruwan 'yan ta'adda da ƙwato wasu manya-manyan makamai a cikin wannan yankin. Al'umma da dama suna jinjina ma waɗannan sojojin duba da irin namijin aiki da suka yi akan wannan aiki, wanda za a iya cewa nasara ce wadda ta shiga cikin tarihi a ƙasashen AES. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan nasara da sojojin ƙasashen AES suke ci gaba da samu kowane lokaci.
Ƙananan hukumomi a Nijar ke cika shekara guda da kama aiki a gwamnatin mulkin soji. Wakilinmu na jihar Tawa, Isufu Mamman, ya aiko mana da rahoto kan halin da ƙananan hukumomi ke ciki a ƙasar ta Nijar.
An dai jima al'ummar ƙasar na kacici-kacicin cancantar barin tsaffin shugabannin hukumomin ko kuma maye gurbin su, la'akari da yadda sojojin suka ɗaga musu kafa bayan juyin mulkin, sabanin yadda aka saba gani a ƙasar a duk lokacin da sojoji suka kifar da wani gwamnati. A cikin wannan yanayin ne sojojin suka dakatar da ilahirin zababbin shugabannin ƙananan hukumomin tare kuma da maye gurbin su da waɗanda suka naɗa, ciki har da jami'an tsaro. Shekara guda bayan kama aikin nasu, kowace nasara suka samu? Sahabi Musa, shugaban da'irar Tawa, a lokacin da yake wa jama'a bahasi, ya ce aikin da suka zo yi na a matsayin wasu baratan sojojin haya ne, sun zo domin gyara.
Mu mission an ka kawo mu, kenan aiki ne ya kamata mu yi mutane su iya ganewa. Aiki bai yiwuwa ba kuma masu hannu da shuni masu kama muna. Lisai suka yi da menene ku kun ka ba da, sannan su za su ba da nasu. Abin da muke fata shekara mai zuwa in Allah ya gwada muna za mu lunka wannan aiki sau biyu in Allah ya yarda.
Babu shakka ƙananan hukumomin na fuskantar ƙalubale gurin samun sukunin aikace-aikace a yankunansu sakamakon rashin wadatattun kuɗaɗe, a cewar Madan Ya Gani Fanta Kazalma Kyari da ke zaman shugabar ƙaramar hukumar shiya ta biyu a nan Tawa.
Lalle kan biyan jangalin nan ba kowa yake gane ba. Muka ce jangalin nan da ake biya shine yake ba ma mai ƙarfin gwiwa ana aiki. In ba su biyan jangali, babu yanda za a yi mu samu mu yi aikin nan yadda ya kamata. Basu in an yi aikin nan, 'yan garin su za su ji daɗi, kowa ya ji daɗi.
To amma kuma duk da hakan akwai buƙatar dai jinjina musu duba da jan ƙoƙarin da suka yi birni da ƙauye, in shi Abdulbari Samir, wani daga wata ƙaramar hukumar karkara.
Mu dai nan komin mu kuma da cikin Nijar gaba ɗaya da muke gani, alhamdulillah, yau mulkin soshi ne ake nan gayi, kuma har a yau babu komin wadda za a cewa ma'aikatansu ba a biya su ba. Na biyu kuma aiki suna nan ga yin aiki kamar wadda nasara ga development alabas, mutanen karkara suna nan ga ganin amfanin da ake nan ga yi gare su.
A zahiri take cewar akwai bambanci dai tsakanin waɗannan naɗaɗɗun shugabannin da kuma zababbin da aka kawar, a cewar Atiku Habibu.
In ka diba waɗance ne na siyasa na duk abin da za su yi abu ne wanda ya shahi raya jam'iyyunsu. Kayan su yi maganan mazancen raya ƙasa sai sun yi abin da ya raya jam'iyyunsu da sun kawo su. Waɗanda kuma gwamnati bai ba su watan dama ba kuma ba su da ita, duk abin da za a yi sai gwamnati ta sama ta sani.
To amma kuma kasancewar ra'ayi riga ne ga shekaru Alhaji Musa, babu wani bambanci mai yawa tsakanin su, hasali ma inda saniyar gaba ta sha ruwa to anan ne ta bayan za ta sha.
Magana gaskiya, su da wanda sun ka gushe 'yan siyasa kamar ɗan jimma da ɗan jimmo ba su da bambanci. Domin babban abin da ya kamata a sa ma gaba shine kiwon lafiya na al'umma, tsafta, inda mutane suke zuba shara. Kuma magana gaskiya, wadda wayancin suke damuwan mutane a cikin ƙurin irin kuncin da al'umma take ciki na rashin harkoki na lamura na yau da kullum, to su ma wakilan ade ade a cikin kasuwanni, a cikin hanyoyi suna damuwan mutane sosai kuma suna rumce idanu. To ka gani, magana gaskiya, mu dai bamu ga canji ba, bamu sani ba yan a gaba za su zo da wani abu.
Babban kalubalen da ke gaban su dai bai wuce rashin kuɗaɗen shiga ba, ganin yadda suka dogara da kuɗaɗen haraji da na lanho ga mazauna yankunan su, musamman ta hanyar kasuwanci, wanda shi ma ke cikin halin ni'yasu.
Saudiya ta fara karɓar maniyyata aikin hajjin bana daga sassa daban-daban na duniya. Kowane hali ake ciki a jamhuriyar Nijar? Daga nan Bon na tuntuɓi Hassan Mani, wanda aka fi sani da Excellency, wakilin kamfanonin aikin hajji da umara a jamhuriyar Nijar, kan nasarori da kuma kalubalen da ake fuskanta a ƙasar, kama daga shirye-shirye har zuwa jigila.
Ka san wato kowane Allah zai nashi amanu. Ita duk shekara dai ana samun abubuwa sabbi wanda suke bullowa cikin tsara aikin haji. Wasu sukan zama abubuwa wanda gaskiya suke tayar mu da hankali, waɗansu kuma abubuwa sukan kawo sauƙi cikin tsara aikin haji. Sai dai ce maka dai a bana dai yanzu dai bisa zaman da ake yanzu, mu dai kamar yadda kai na ce ma ɓangaren ejoji, muna nan dai muna taka tsantsan, muna duk abin da ya kamata dan dai saboda duk maniyyaci na ƙasanmu a ce dai ya sauke wannan faralin ba tare ba da an tada mishi da hankali ko kuma ba tare ba da ya razana.
To ka ce a ɓangaren ku kamar kun shirya tsaf wajen gudanar da aikin hajji cikin nasara. Wani albishir za ka yi wa ɗaukacin al'ummar jamhuriyar Nijar? Me kuka zo da shi sabo?
Dangane da takatsantsan da shugaban ƙasa, shugaban albarka General na Army Abdurrahman Tchiani yake takatsantsan bisa aikin hajji, sai mu ce ɓangaren mu kuma ejoji, abinda muka saba yi duk shekara, sai in ce ma mahajjata insha Allahu rabbi za mu yi aikin haji cikin tsanaki, za mu yi aikin haji cikin nutsuwa, kuma za mu yi aikin haji dangane da aiki da ka'idodi wanda Saudiya ta hukumta. Sannan kuma munan ɓangaren mu sai in ce mahajjata insha Allahu rabbi abinda mu ɓangaren ejoji muka shirya musu, irin kulawar da muka saba yi musu duk shekara, bana dai sai mu ce abinda muka shirya musu ya duk wasu shekaru da suka wuce ba su tsara aikin hajji da umara.
To daga cikin kamar sharaɗa ko kuma ƙa'idojin da Saudiya ta bujuro da su shine duk wanda aka samu da bizar bogi akalla zai shekara 10 ba tare da ya shiga ƙasa mai tsarki ba. Shin an ankarar da maniyata a jamhuriyar Nijar dangane da tsare-tsaren Saudiya a bana?
Duka ejen Nijar duka kaf babu wani kowa ne, babu wanda zaka kama zancen wagga biza kin ya kalle ka da idon rahama. Kuma duka ejen Nijar da kake gani bai yarda ba da irin wannan a ce ka ɗauki mutum wanda ba wai ya biya a ka'idance ba kuɗi na aikin haji ka zo ka gama shi da mahajjata. Ka zalunci mahajjatan kuma ka zalunci shi mutumin saboda ka yi ibada ba bisa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce a yi ta ba. Shi yasa mu ɓangaren mu a Nijar nan wurin duk wanda ka ga ya je aikin haji ko ya himmatu zuwa aikin haji, ya bi ta hanyar mu ne mu ejoji, ya samu visa shi, ya ce ka'idodin shi lokacin da muke tare shi. Amma irin wannan visa wadda ake badawa ta shekara a munan wurin da ejoji na Nijar kaf babu kowa na kowa ne, ba zan kai raba ka mashi wannan magana ya tsaya ma ya baka amsa.
Kasar Saudiya ta ce lallai sai ƙasashe sun yi amfani da kamfanonin sufuri na Saudiya wajen gudanar da aikin hajjin bana. Ya lamarin yake a Nijar?
Wato a tsarin Saudiya sun ce duk wani wata ƙasa wadda ba ta da jirgin kanta in san samu ne ya kamata su ba ta kaso 50 daga cikin 100. To ina tabbatar maka da cewa shekara 10 da suka wuce wannan magana dai a Nijar ba ta yi tasiri ba. Akwai kamfani wanda shi ne ke zirga-zirgar mahajjatan Nijar.
Wani kamfani ne kenan wannan?
Jirgin albarka wanda ake cewa Max Air.
To shin ka yi zancen Max Air da jirgi ne na kamar daga na 'yan kasuwa tarayyar Najeriya. Batun dambarwar siyasar ECOWAS, shin ba zai shafi wannan alaka ba?
Waga tambaya ni ba iko bane, ni ɗan kasuwa ne.
Kuma ilimi na bai kai ba inda za na gane da cewa saboda wannan haramtattar ƙungiya in tsaya ma in saurare ta. Amma hukumomin mu su sun san wani matakai ne suke iya ɗauka ga matsayinsu wanda Allah ya wakilta don saboda su kare mu, su kare lahiyar mu, su kare ingancin ƙasarmu.
Alhaji Hassan Mani kenan. Hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya ta gargaɗi maniyyata da su yi taka tsantsan da sabbin dokokin da gwamnatin Saudiyya ta bullo da su akan aikin hajjin bana. A daidai lokacin da masu ruwa da tsaki suka bayyana samun shawo kan dukkanin ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta, musamman dangane da aikin hajji. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Gagarumin taro ne dai akan aikin hajjin na bana a ƙoƙari na shaidawa juna gaskiya akan halin da ake ciki a yanzu. Inda baya ga batun shirye-shiryen da ake yi, masu ruwa da tsaki suka taɓo batutuwan da suka shafi sabbin tsare-tsaren aikin hajjin na bana, da ma dabarun da aka tsara don samun ɗorewar aikin hajjin cikin sauƙi ga maniyyata. Hajiya Fatima Usara, mataimakiyar darakta ce a hukumar, ta shaida man sauyin da aka samu.
A bana dai hukumomin Saudiyya suke ta jan kunnen maniyyata akan cewa su tabbata sun samu takardun visa na ƙwarai ba na bogi ba kafin su shiga Saudi Arabia. Idan aka kama mutumin da baya da wa'annan visan aikin hajji, to abin da ya kama daga riyal 20,000 har 100,000 za a caji mutum. Sannan za a dawo da shi Najeriya, kuma za a yi banin ɗin shi shekara 10 ba shi ba shigan Saudi Arabia.
Duk da cewa an tsaida ranar 9 ga watan Mayu domin fara jigilar maniyyata Najeriya fiye da 40,000, an fuskanci ƙalubale mai yawa a ɗaukacin tsarin na bana da yake cike da sauye-sauye. Maniyyata da ke tafiya ta jirgin yawo sun kai ga ɗaga 'yar yatsa. Kowane hali ake ciki a yanzu? Malam Abubakar Siddiq Muhammad shine shugaban kamfanin jirgin yawo na Comrel da ke Najeriya, ɗaya daga cikin kamfanonin da ke ɗaukar mahajjata da ke tafiya ta wannan tsari.
Hukumar alhazai ta yi ƙoƙari, da akwai matsala amma an sami mafita a yanzu tare da wani kamfani na Rawaf da shi ne za a yi wannan tent, ya zama wanda suke da visa ƙasa da A za a ɗaga visa su ta dawo ɓangaren A, wanda ba su yi ba a yi musu na A kai tsaye, kuma a ba da hidima ta hajji mai kyau amma ta wannan ɓangaren kuma kusa da jamara.
Hukumar aikin hajjin Najeriya da ta duba buƙatar kyautata dubaran nan ta adashin gata ga maniyyata, ta yadda za a samu tsari mai ɗorewa na biyan kuɗin aikin hajjin cikin sauƙi da rahusa. Farfesa Muhammad Nasiruddin Mai Turare shine shugaban cibiyar koyar da aikin hajji ta Najeriya da suke ta ƙoƙari a wannan fanni.
A kusan yadda sauran ƙasashe suke yi, suna da kamar ƙasashe da ake ta maganar su Malaysia, su Indonesia, su Pakistan, to wanda zai tanaji hanyar da za a ringa sarrafa kuɗaɗen mahajjata, yanda ba sai cewa shekarar da zaka je aikin haji sannan ne zaka tanaji kuɗin aikin haji ba. Saboda idan aka samu tsari mai nagarta wanda zai tattara kuɗaɗen nan ya ringa jujjuya su bisa tsarin musulunci, to sai kaga cewa an kai lokacin da mahajjaci kusan ma abin da zai biya zai zama rabi ne kawai, saboda riban kuɗaɗen da ake jujjuya masa ya cika sa masa sauran kuɗin aikin hajjin.
Aikin hajji dai na ci gaba da samun sauye-sauye da ci gaba, abin da ya sanya zama wajibi ga Najeriya ta bi sahun wannan sauyi.